Da yawan mutane a yanzu ba su san abin da duniya take ciki ba. Da yawa ba su sani ba. To idan ba ku sani ba, gara ma ka sani yanzu. Yaƙin duniya na uku yana shirin ɓarkewa. Gab yake da ya ɓarke. Yaƙin duniya na uku ba. Gab yake da ya ɓarke. Sabida haka Tchiani ya yi namijin ƙoƙari a daidai lokacin da waɗannan ƙasashen suke mararin, suke da buƙatar samun uranium, ko kuma in ce uranium. To a wannan lokacin ne Tchiani ya ɗaga ma wasu ƙasashe jan kati, ma'ana ya kore su daga cikin ƙasarshi. Ko ba komai nan ya yi namijin ƙoƙari, shi ne sai yake ƙoƙarin jawo wasu ƙasashe daga cikinsu. Ko ba komi ya yi namijin ƙoƙari da ya ɗaga ma wannan ƙasar tuta ya ce ke tai ki ba ni wuri, ya ce ke ma tahi. Amma mutane ba su san dalilin da ya sa Tchiani ya kore su ba. Ni a fahimtata wannan ita ce gudunmawa wadda zai iya baiwa China, ya bawa Iran, sannan kuma ya ba Rasha. Ita ce gudunmawar da zai iya ba su.